ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 53 yau 2 ga watan 7 watan Rajab, shekarar hijira 1444, yau 24 ga watan 1 shekara 2023. Yau da ikon Allah za mu tashi shafi na 179, 179, bugu irin nawa 289, 289. Idan ba a manta ba, wancan lokaci mun kwana inda malam yake bayani game da taƙarƙare bayani da kawo shi a dunkule, bayani game da Ignaz Goldziher, mutumin Hungary wanda ya yi rubutu akan tarihin musulunci da wasu batutuwa game da sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda mustashriqi ne, orientalist, ya shishuka, ya dasasa ra'ayika marasa kyau, ya birkita, ya hautsina game da tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma tarihin musulunci. Ya sanya makirci kala-kala da tuhume-tuhume kala-kala, ya haƙa ramin mugunta wanda yake so musulmi su fada ciki yadda za su lalata addininsu gaba ɗaya. Da yau malam zai ba mu misali game da irin batutuwansa. Za ka ji irin yadda yake magana, mutum ne wanda ya karanta tarihin musulunci, ya karanta tarihin hadisai, ya hadisai a hannunsa ya karanta, kuma ya san rijal, ya san tarihin sahabbai da tabi'a da tabi'i tabi'in, ya san batutuwansu, ya san me suke faɗa, ya san rayuwarsu. To irin wannan zai sa musulmi ya ci ɗamara, yawa kansa allura, idan ya kasance an samu mutumin da ba musulmi ba ne ya karanta irin wannan ilimai, ya cusa abin da ya cusa don ya lalata musulunci. To min babi aula abna'ul islam, ‘ya'yan musulunci musulmi su tashi su ci ɗamara, su karanta ilimin addinin musulunci don su kare addinin musulunci. Irin wannan ilimi na orientalist shi ya jawo aka samu comparative religion na musulunci, haka sami irin su manyan malamai su Ahmad Deedat da makamantansu, wanda shi ma ya kutsa cikin Bible ya karanci karanci. Daular Ingila ko masarautar Ingila ta taimaka wajen taso da musulmi, amma ba ta sani ba. Da ta mallaki ƙasar Indiya, ta zanga tusa musu irin wannan mutane, ta kawo ma wanda ya ruguza musuluncin gabaki ɗaya, ya ce annaba shi ne annabin ƙarshe ba, Mirza Ahmad Gulam Alƙadiyani. Suka dinga cusa irin wannan ra'ayi na orientalist cikin zukatan musulmi don su ɓata musulunci. Duk inda musulunci sa ƙaba sai sun yi sun lalata. To Allah ya fito da ɓarɓashin su Ahmad Deedat da makamantansu, suka karanta Babul suka haddace, suka fi ma ɗan gidan haddace Babul, suka fito ta nan, Allah ya fito musu ta nan. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. To amma irin wannan ilimi, mutum ya karanta ilimin Bible dan ya gasa ko ya takara ko ya ci ɗungumin mazuwa Kirista, to lallai ya zama akwai sharaɗai da ya kamata a ce an same shi da shi. Daga ciki a gurguje zan ba da shi, ko da za a samu samari su ce za su karanta. Farko ya zama lallai yana da ilimin harshen Larabci, lallai ya iya Larabci. Bayani ya iya Larabci, wannan akwai bayanai da dama a kansa. Sannan ya iya yaren littafin da yake so ya karanta na Bible ɗin, a Turanci ne a Turanci, Faransanci ne a Faransanci, in ko Hebrew ne ya iya. Sannan ya kasance yana da ba si'atul ittila, yawan bincike game da ilimin addinin musulunci. La yaghadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Duk wata matsala ya karama babba duk sai ya tattaro su. Haka mu kuma san wannan ilimi makamancin sa ko wanda ya fi wannan a cikin ilimin da yake so ya shiga ciki ya kutsa.
Sannan ya kasance yana bibiyar me yake faruwa yau da gobe. To irin wannan inda za a zo a sami irinsu orientalist ya yi ƙalubale ga musulunci, sai mu ɗauko irin wannan ce ya kare musulunci saboda ya ginu ya karantu. To amma muddin ba a sami irin wannan ba, mutum larabcinsa bai kai inda ya kai ba, ba shi da hadda ƙur'ani, ba shi da hadda hadisai, bai gama sanin musuluncin ba, kawai ya haddace wasu chapters na cikin Bible da verses, ya ce zai confronting ɗin Kirista wanda yake ya yi primary a coci, ya yi secondary a coci, ya je ya yi digiri a university coci, ba su haɗu ba. Irin wannan lallai mutum ya shirya kafin ya faɗa. To yau za mu tashi inda malam ya kawo misali game da malaminsa wanda ya koya musu ilimi game da irin wannan matsala, kuma malamin ya da ra'ayi irin na wannan turawan. Shine malaki cewa qala Dr. Ali Hassan Abdul Qadir fi nadratin amma fi tarikh al-fiqh. Shi wannan bawan Allah Ali Hassan Abdul Qadir ya faɗi wannan batu a cikin wato rubutun da ya akan nazara amma, wato bincike na gabaki ɗaya game da tarihin fiqhu, a shafi na 126 yake cewa wa hunaka mas'alatun jiddu khatira, akwai wata mas'ala mai hadarin gaske. Najidu min alkhairi an nu'rida aw an na'rida laha bi ba'd at-tafsil. Muna ganin lalle alkhairi ne mu ba da wani bayani game da kanta cikakke. Wa hiya wad'ul hadith, shine bayani akan kirkiro hadisin ma'ayyan sallam a dora a ce shi yasa bakin ba shi yasa. Yaushe aka fara wannan dora hadisi na ƙarya? Suwa suka fara yi fi hadha al-asr, a wannan zamani. Walaqad sada ila waqtin qaribin fi awsat al-mustashriqina ar-ra'y al-qa'il. Yace lalle wani ra'ayi daga cikin ra'ayyukan da ya bazu a wajen masu ilimin istishraq shine ra'ayin bi anna al-qism al-akbar min al-hadith laysa sahihan, cewa mafi yawan hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mafi yawan su ba su inganta ba. Kaga an rubuta mana Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Abi Dawud da Nasa'i da Ibn Majah, kutubus sunna gabaki da an rubuta. Idan an ce mafi yawa bai inganta ba, kaga duk abin da muke ma shirme muke. Ba su tsaya nan ba. Malaki cewa laysa sahihan ma yuqalu min annahu wathiqatun lil islam. Kaga abin da ake cewa hadisan nan su ne alƙawari na musulunci fi ahdihi al-awwal ahdu tufula, tun a zamaninsa na farko, tun yana yaransa, musulunci na yaransa, bai gama bazuwa ba. Walakinahu atharun min athari tajhud al-muslimin fi asri anna. Mai sai dai wannan rubutu da aka yi na hadisai wato wata alama ce wacce take nuna wato kambama ta ƙoƙarin musulmi a wannan zamani da wanda musulunci ya fito ya nuna. Wa ashara Dr. Abdulkadir ila anna hadha ar-ra'y huwa li Godzaya. Wato shi Dr. Abdulkadir Ali Abdulkadir ce lalle wannan ra'ayi na Godzaya ne, wannan kai magana a kansa, dan Hungary wanda asalinsa bai Yahudi ne, wanda ya rayu a 1850 zuwa 1921. Fi kitabihi, a cikin littafinsa Dirasatun Islamiyyatu, littafi bincike akan musulunci ko bincike na musulunci. Wa qad sharahu hadha ar-ra'ya bi annahu fi hadha al-'asr al-awwal, suka yi sharhi game da wannan ra'ayi suka ce a sanctuary na farko na addinin musulunci alladhi shadda fihi al-khusumatu bayna al-umawiyyin wal ulama al-atqiya, wannan aka samu husuma, matsananciyar husuma tsakanin daular umawiyya da kuma malamai masu tsoron Allah. To lalle kamun mu ci gaba zan bayani akan suwaye Umawiyya. Daular Umawiyya daula ce wacce ta kafu bayan Sayyidina Hassan ya yi tanazuli ya ba Muawiya, ya yi tanazuli ya bar mulki ya ba wa Sayyidina Muawiya ya riƙe khilafancin, ya je ya riƙe. To tun lokacin da ya ban masa, shi kuma Muawiya ya zama shine khalifa, sai aka samu daula Bani Umayya, saboda shi Muawiya dan Bani Umayya. Tun daga wani shekara wajen 41 da yan kai Aka yi ta tafiya sai da aka zo shekara ta 132, daular Umayya ce take kai. To mafiya 'ya'yansa ne da 'ya'yan 'ya'yansa da wanda suke cikin kabilar suka to da dangi suka haɗu suka yi mulki a cikin daular Bani Umayya. To me yake nufi da cewa kuma al'ulama al'atqiya, malamai masu tsoron Allah? Wanda ke nufi malamai masu tsoron Allah, ya ba su rigar tsoron Allah ne da gangan, so da su zai bulala. Su yake tuhuma, su ne suka aka yi amfani da su wajen shiga cikin tsarin mulki, suka kirkiro hadisai suka ɗora. Ko kuma yana nufin ulama'ul atqiya, yana nufin su ne Abbasiyuna da Alawiyuna. Abbasiyuna su Abbasiyuna su ne wanda suke bin salsala ta Abdullahi dan Abbas. Su Alawiyuna wanda suke bin salsala ta Ali bin Abi Talib. Kowanne yana so ya kafa mulki. To irin wayannan mutane su ne malam yake cewa wai shi wannan Gwarzaya yake cewa tun zamani na farko, first century, aka dinga samun husuma tsakani. Nama an samu husuma, husumar da har yanzu ta bar asali, ana ganin ta yanzu. Ya ci gaba da cewa aka za ha'ula'i yashtaghiluna bi jami'il hadith was sunnah. Sai wa'annan mutane suka ɗauki ɗan ba wajen tattaro hadisan ma'aikatan sallam da sunnarsa. Wa nazaran li anna ma waqa'a fi aydihim min dhalik lam yakun yus'ifuhum fi tahqiq agradihim. Bai duba da cewa abin da wa'annan malamai suka tattara na daga hadisan ma'aikatan sallam lam yus'ifuhum, lam yakun yus'ifuhum, la yus'ifuhum fi tahqiq agradihim, wato bai ba su ikon tabbatar da manufofinsu ba. Wato zai ce aghrad, wato manufofinsu, goal ɗinsu suke sai a cibi, objectives ɗinsu. Me yasa suka karanta wannan hadisi suka tattaro? Akwai manufa. To suka tattaro ɗin, ba su da iko su cimma burinsu. Akhadhu yakhtari'una, sai suka fara kirkiro da kago, min indihim, daga gare su, kago hadisai, ra'auha marghuban fiha, suka ga cewa lallai wannan hadisai za a so su, za a karɓe su. Wala tatanafa wa ruhu al-islamiyya, kuma sannan hadisan ba su ci karo ba da ra'ayi na addinin musulunci. Su ake tuhuma anan? Malaman suna da muka karanta, malam ya ba mu fage wanda yadda sahabbai suka kare sunan ma'aikin sallallahu tun da kan sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali, yadda ba sa karɓar wargi. Idan mutum ya faɗi hadisi sai ce, "Wa gaya maka? Kawo shaida. Wa ya gaya maka?" Sai na Umar ke cewa, "In baka zo min da shaida ba, sai na dake ka." To mutumin da yake irin wannan, shi za a ce sun ba da dama ana kirkiro hadisai na ƙarya? Kuma sahabbai nawa ne suke kin ba da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Sai da Umar da ya tura Abdullahi bin Mas'ud zuwa ƙasar Iraq, ya ce, "Kuya musu alƙur'ani, kada kuya musu sunna," saboda a riƙe ƙur'ani tukuna. Sahabbai nawa ne aka tambaye su fatawa, ana tambaye su fatawa ba sa ba da amsa, tsoron kada su faɗi hadisi ma kisan su kuskure sai ƙarya. Sai kuma yake cewa sun tattaro hadisai sun har hada, amma da suka ga burinsu bai cika ba, sai suka ƙaro wasu daga karan kansu, suka kawo hadisai wanda in ka karanta su ba su ci karo da ra'ayin musulunci ba da inda ya fuskanta. Wa barraru zalika amama dhama'irihim, sannan suka wanke kawukansu da laifukan da suka yi a cikin zukatansu cewa lallai ba su laifi ba, bi annahum innama yaf'aluna hadha fi sabili muharabati at-tughyan, cewa sun kirkiro hadisai ne na ƙarya dan su yaƙi abin da yake bata ne, wal ilhad da kauciya, wal bu'du an sunan din, kuma su yaƙi hanyoyin da suka kaucewa addini. Wannan wanda yake tuhuma ba su ne suka rawaito a sallallahu alaihi wasallam, man kadhaba alaihi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min nar. Duk mutumin da ya min ƙarya da gangan, ina muku masa auta. Man haddatha anni hadithan, duk mutumin da ya ba da wani hadisi da gare ni, yura annahu kadhib, yana ganin cewa ƙarya ce, fa huwa ahadul kadhabin ko kadhibai, shi ɗaya ne daga cikin makarata. Mutum ya ba da hadisi na ganin kamar ƙarya ne, to shi ma ɗaya daga cikin makarata ne. Sannan su ne ake tuhuma yanzu an sako ra'ayin siyasa da sarrai. Idan ban manta ba, dokokin da malam ya kawo, me yasa mustashriquna suka fito, orientalist me yasa suka fito? Sun fito da manufofi kala-kala. Akan me suka gina Tuhumarsu ga musulunci da musulmai saboda mai karkatacciyar fahimtar su game da musulunci da mummunan zaton su, yadda suke rayuwa a ƙasarsu, kowa ya mugunta, wannan ya murɗiya, yadda Bible yake ayin twisting ɗin Bible kala-kala guda 77 daban-daban, kuma an ce daga Allah yake. Wannan Bible in ka gan shi daban, wannan daban, nan akwai aya, can babu aya. Sai suka ɗauko wannan ra'ayi da tunani da wannan philosophy ɗin suka ɗora musulunci don su musulunci bulala. Malam ya ce wa nazaran li'annahum kanu yu'ammiluna fi a'da'il bait al-umawi, ya ce saboda kuma suna ganin cewa suna wani buri game da abokan gabansu na gidan masarauta Bani Umayya, wato suna buri da cewa suna fatan wato ‘yan uwansu wanda suke so su cimma buri, su cimma nasara daga cin Alawiyun, za a samu nasara akan abokan gabansu ‘yan Bani Umayya. Faqad kana muhitu ikhtira'ihim min awwal al-amri muwajjahan ila madi ahli al-bayt. Sai yake faɗa wannan gwarzaya, wannan mustashi shi ke faɗa. Sai kasance farkon abin da suka kirkiro daga cikin hadisai shine yaban Ahlul Baiti. Saboda da mai suna son Alawiyun, kuma Alawiyun suna gaba da Bani Umayya, Abbasiyun suna gaba da Bani Umayya. Sai suka kirkiro hadisai, su malaman sunna yake nufi, tabi'awa da tabi'i tabi'i, ta ma haddasa sahabbai tuhumar tasa, tunda cewa yi fi sadr awwal first century, first century akwai sahabbai da dama. Suka kirkiro hadisai wajen yaban Ahlul Bait. Fa yakunu hadha sabilan ghair mubashir ila thalb al-umawiyina wa muhajamatihim. Wannan hadisai da aka kirkiro wajen yaban Ahlul Baiti, ya ce zai iya zama wata hanya ce ta fatattaka Bani Umayya da kuma kai musu hari. Wa haka za sara al-hadithu, haka hadisi ya ci gaba fil qarn al-awwal, a ƙarni na farko, first century, siratal mu'arada as-sakina, wato wata hanya ta kai hamayya da kai hari, amma cikin sauƙi, cikin nutsuwa, ba tare da yaƙi ba, bi shakalin mu'lim, da wani shakali wanda yake mai zafi, mai zogi a zuciya, duk da ha'ula'il mukhalifina, kai hari ga wayannan abokan gaba wanda aka samu saɓani a cikin su, lissunan alfiqhiyya wal qanuniyya, wanda suka saba musu a sunna ta fiqh da kuma sunna ta tsarin mulki. Walam yaktasir al'amru ala haula, al'amarin bai tsaya kan wannan ba kawai, in ji malam yake faɗa. Fa innal hukumata nafsaha lam taqif sakitatan aw sakitatan iza dhalik. Hal hukumar ma yanzu an koma wajen siyasa, hukumar ba ta tsaya haka ba, ta bar abin a hannunsu ba ta komai ba. Fa idza ma aratta an tu'ammima ra'yan, idan ka so zaka wato babbaza ra'ayika ya game ko ina, aw tuskita ha'ula'i al-atqiya, ko dan ka sa wa'annan malamai al-atqiya da yake sa al-atqiya su shiru su daina magana. Tadarra'at aidan bil hadith, sai wannan hukuma Banu Umayya sai su fake da hadisi. Idan ana so wa'annan masu surutu, ke gwamnati baki daidai ba, gwamnati kina ba ke jin tsoron Allah, ba ke adalci, sai a sa malamai su kawo hadisai. Hadisan wani iri? Malci al-muwafiq li wajhati nazariha, hadisan da suka dace da ra'ayin wannan siyasa ta wannan daula ta Bani Umayya. Duk ake faɗan wannan bature ne. Fa kanat ta'malu ma yaf'aluhu kuma ya'maluhu khusumuha, sai kasance tana aikata abin da abokin gabanta yake aikatawa. Fa tad'u al-hadith, sai take kiro hadisi ta sanya, aw tad'u ila wad'i, ko take kira zuwa ga a sanya. To har yanzu bai gaya mana hujja ba, har yanzu bai faɗa mana hadisi na hakika ba da aka ce gashi nan ya inganta, daular Bani Umayya ta ce ku sanya hadisi na ƙarya, ko da kanta ta sa, sai dai cewa suna sawa ko sun sa. Kaga wannan zargi ne. Wa idza ma aradna an nata'arrafa ila dhalika kulli, idan muka so mu san wannan bayanai dukkanin su, fa innahu la tujad mas'alatun khilafiyatun siyasiyya aw i'tiqadiyyatun illa wa laha i'timadun ala jumlatin min al-ahadith ذات al-isnad al-qawi. Wannan hauka ne. Me ya ce? Yace fa innahu la tujad mas'ala, babu wata mas'ala khilafiyya da aka yi sabanin malamai a ciki, ta siyasa ce ko kuma ta i'tiqadiyya ce, abin ya hada da aqida da addini, illa walaha i'timadun ala jumlatin min ahadith, sai face wannan mas'ala da aka samu saɓani a ciki ta dogara akan Jumloli na hadisai wanda suke da isnadi mai ƙarfi. Me yake so ce? Wato ba wata matsala ta addini da aka samu saɓani a musulunci sai an samu hadisan duk sun inganta. Wato kowace mazhaba mai ra'ayi, kowace jama'a masu fikira, masu ideology, sai su kirkiro hadisi su ba da isnadi mai kyau don su ayyada, su ƙarfafa mazhabarsu. Kaga wannan tuhuma ce ta gaba ki ɗaya musulmi gaba ki, tunda sabanin nan su suke musulmi ne suke saɓani. Sabanin nan gida biyu mafi yawa haka yake. To kaga idan ya kuɗin goro duk ya ambace su, la'ance su, kaga ya ruguza musulmin gaba ki ɗaya. Kuma abin da yake so ya nuna mana ya ce fal wad'u fil hadithi, kaga kirkiro hadisi, wa nashru ba'dihi, da kuma baza wasu daga cikin sa, aw ittihadu ba'dihi, ko kuma zargin wani daga cikin hadisin a ce hadisin bai inganta ba, bad'an fi waqtin mubakkir. Wannan al'amari ya fara tun daga zamanin farko a cikin kasari ko asiri na farko a cikin first century. Fal umayyuna, kaga daular Bani Umayya, kan tariqatuhu kama qala Muawiya lil Mughira ibn Shu'ba. To nan ya fara tuhuma ta farko a fili yanda ya faɗi suna. Ake tuhumar da Alawiyun suke ko kuma Umayya suke yi shine yadda Muawiya ya ga Mughira ibn Shu'ba. Wannan mutumin da ya ji wannan bayani sai ce lallai Muawiya bai daidai ba. Amma za mu zo mana zai ba da amsa akan hakikanin ruwayar da Imam Tabari ya rawaito game da wannan matsala. Mutumin ne ya shiga ciki ya faɗi sunan mutane, ya canza lafazi, ya yi twisted ɗin yadda yake so ya jefo. Idan mutum baya da kyakkyawan laburari, bai iya sacin ba sosai, bai iya browsing ba, sai a browsing da shi. Yake nan sai ce haka ne. Yasa lallai musulunci ya riga gama kuma in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyin. A daina karɓar hearsay, na ji an ce, na ji an ce. Lallai mutum ya binciko. Sai ce Muawiya ya ga Mughira ibn Shu'ba. Wane ne Mughira ibn Shu'ba? Sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko waye Muawiya? Sabon ma'aiki sallam. Daga cikin min kuttabil wahyi, daga cikin wanda suke rubuta alqur'ani a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya yarda da su. To me ya ce masa? Yace masa la tuhmil fi an tasubba aliyan. Akul kaki zagin Sayyidina Ali. Ya za a ya faɗi wannan? Akul kaki zagin Sayyidina Ali. Wannan ba ta da fitina bace? Alfitnatu na'imatun, fitina tana bacci, Allah ya tsine wanda ya tada ita. Sannan sun san sallam baya zagi. A sallam laysa bi sababin wala bi shattam wala bi la'an. Annabi sallam baya, ba mai zagi ba ne, ba mai tsinuwa ba ne. Ka ko Muawiya bai taba jin wannan hadisi ba. Garin rayuwar ma'aikin sallam da ya gani, dan shekan da ya da shi ya san sallam baya la'anta, baya tsinuwa. Ballantana matsayin Sayyidina Ali wanda ya auri yar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, wanda in baya nan labari ya zo masa. A wasu ce duk mutumin da ya gaba da Sayyidina Ali da Hassan da Hussein da Fadima da Annabi sallam ya gaba, wanda ya so annabi. Sannan ya faɗa wa Mughira ibn Shu'ba wannan magana, san shi Mughira ba zai bashi amsa ba akan wannan. Yace lallai akul kamanta baka zagi Sayyidina Ali ba. Wa an tatlubu rahmata li Uthman, sannan kuma ka roki rahama ga Sayyidina Usman. Sayyidina Usman dan waye? Dan gidan su Muawiya ne, danginsa ɗaya. Kaga me yake so yi? Rarraba kan musulmi. Allah ya ce wala tanaza'u fa tafshalu. To amma a ce Muawiya yana wannan, sannan sahabbai su bashi ya saba Qur'ani, shi daga cikin wanda ya rubuta Alqur'ani. Wani sahabbai al'adar su ba sa barin, ba sa shiru. To da abin zafi zafi yake, in ka manta wani abu sahabi ya kuskure a take suke gyara shi a gaban kowa, ko khalifa ne a gaban waye. Sannan bai haƙura ba, ya ce wa anta subba ashaba Ali, sannan ka zagi sahabban Sayyidina Ali. Wa tadhida min ahadithihim, sannan ka zargi hadisansu. Wa ala dhiddi min hadha, sannan ka zargi abin da ya zo kishiyar haka. Wa an tamdaha Usmana wa ahlahu, sannan ka yabi Sayyidina Usman da danginsa. Wa an taqrabahum wa tasma'a min, wa an taqarrabahum Sannan ka matso da su kusa da kai, wa tasma'a ilaihim, ka ji abin da suke faɗa. Yace ala hadal asas, a bisa wannan ra'ayi da aka ambata ne na Muawiya, qamat ahadithul amawiyyin didda Ali. Shine hadisan da Amawiyawa suke kirkirowa suke sawa, yadda shi wannan batu da yake faɗa, suka taso don zagin Sayyidina Ali da sahabbansa. Walam yakun umayyuna wa atba'uhum la yahummuhum al-kadhib fil hadith. Yace su umayyun ƙarya bata dame su ba, da masu bin ra'ayin amuya ƙarya bata dame su ba fil hadith, a cikin hadisi al-muwafiq li wajhati nazari, in dai hadisin ya dace da ra'ayin su za su kawo shi, ko ya ƙarya ne ba su ba. Kaga wannan tuhuma ce babba, ina buƙata ya kawo mana hujjoji, a ina ya gani, a wani littafi, ya kawo mana isnadi mu duba. Tuhuma ce karara. Yace fal mas'alatu kanat fi ijadi haula'i alladhina tansibu ilayhim. Yace kaga wannan matsala ta kasance ne wajen samo wa'annan mutane wanda ake jingina musu irin wannan ra'ayi. Wa istagalla haula'i al-umayyun, sannan wannan Bani Umayya sun yi amfani da dama, amsal al-Imam az-Zuhri, suka amfani da damar su wajen irin su wa'annan malamai kamar Imam az-Zuhri. An zo kan maganar Zuhri. Bidahaihi, ya kasance mutum ne very clever, wato amma nan da haɗin ba ta cleverness bace, ba ta yabo bace, wato ya iya maneuver, ya iya maneuver, man of maneuvering, wato mai zilliya, mai bauɗiya. Haka wannan tuhuma ce, ba ta mutum ne. Fi sabili wat hadis, wato ya iya murɗiya da zilliya wajen ɗora hadisai na ƙarya. Ba ki ga Imamu Zuhri yake ga mu. Yace wa huna ikhtasar doktor ittiham al-mustashriq Gorzaya lil Imam Zuhri. Shi ma nake wada a nan malamin su shi Dr. Ali din Abdul Qadir sai ya takaita tuhumar da shi wannan mustashriq Gorzaya yake yi wa Imam Zuhri, sai kawo shi a taƙaice. Yace wa min al-wajib, yana daga cikin wajibi, an asbutahu huna, ya ce tabbatar da bayanin na saka shi a cikin wannan bayani a wannan, kama naqalnahu anhu fi dars, kamar yadda muka nakalto daga wajen malamin su kenan, shine Abdul Qadir. Yace wala tazalu muswaddatuhu bi khatt yadihi indi haythu qala. Yace har yanzu rubutun da malam yayi, malamin su Abdul Qadir dan Ali Abdul Qadir dake wannan bayani, rubutun da yayi da hannunsa ina gani lokacin da koya musu a makaranta, ina gani ga abin da yace. Me ya ce? Inna Abdul Malik bin Marwan mana an-nas min al-hajj ayyam fitnati Ibn Zubair. Khalifa Abdul Malik bin Marwan sai hana mutane zuwa aikin haji zamanin fitinar Abdullahi dan Zubair. Sau da Abdullahi dan Zubair ya fito ya ce shi ma khalifa ne. Mutanen Makka inda ake aikin hajjin Makka da Madina duk sun zama a bisa ƙarƙashin mulkinsa. Sai hana mutanen Sham zuwa aikin hajji. Waye hana su? Shine Abdul Malik dan Marwan. Shi kuma Marwan ibn al-Hakam daga cikin Bani Umayya. Wa bana qubbat as-sakhrati fil Masjid al-Aqsa, sai gina qubbat as-sahra. Mai tace qubbat as-sahra? Shine the dome of the desert da suke kanta, dome of the desert in the Palestine. Ga Baitul Maqdis da ganta dome ce haka aka yi ta, kaman wato mai kusurwa, kaman Pentagon take, kusurwa biyar kenan. An masa gini mai kyau wanda ba shine Baitul Maqdis ba, shi wannan sakhara ce. Sakhara din akwai ya zo a cikin hadisi sallam, a nan ya daure Buraq a wutar waya. Wata wayar suka cewa kusa da Masjid Umar, kusa da masallacin Sayyidina Umar, inda Sayyidina Umar ya je sallah. To sai gina musu wannan a bisa maganarsa, tuhumar wannan bawan Allah, ya gina musu wato qubbatu sakhra a wannan masallaci, li yahujja nas ilaiha, wadan mutane, li yahujja dan manufarsa dan aje ai hajji zuwa ga wannan guri. Haka wannan yana buƙatar hujja, saboda tuhuma ce. Bai tsaya nan ba, wa yatufu hawlaha badlan min al-Ka'ba. Kaga kirkiro wani addini sabo, kuma yin wannan kafirci, dan su je su dawafi a Palestine, a Qudus. Wannan Qubbatu Sahara inda take za ga ta annu Qudus ita ake nunawa, wani gini mai kyau da dome din su haka, dan su dawafi su kewaya ta, me kun su je Ka'aba. Har wannan tuhuma ce a fili wanda na buƙatar evidence, in babu sai a masa bulala. Thumma arada an yahmila an-nas ala al-hajj ilaiha bi aqidatin diniya. Sannan ya so ya ɗora mutane damar su zo aikin haji da wata aqida ta addini. Zargi na uku. Fa wajada Zuhri, sai samu Imam Zuhri.
Wa huwa dha'i'u sit, wanda ya shahara fil ummati, yana shura a cikin al'umma, in ya faɗa ana ji, fil ummati islamiyya. Musta'iddan, ashirye, li an yad'a lahu ahadith fi dhalik. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa Imam Zuhri ne a shirye yake ya dora masa hadisai na ƙarya ya jingina wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da muka ba da labari wancan lokaci, ya ga wani aka ce masa, misa baka rawaito hadisi a wajen wannan bawan Allah? Ya ce saboda ya gan shi yana tsalle akan, ya hau kan ɗan tukuikuyin jakin nan, ba muru'a. Gashi dai akwai hadisin na ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, amma saboda yanayinsa bai dace ba shi a wajensa, hankalinsa bai kwanta ba, ya ce bai karɓi hadisi. Mutumin da yake zaɓar malamai, yake zaɓar rijal masu rawaito hadisin ma'aikin sallallahu, ya darje ya ɗaga su zuwa ga rana ya ga hasken su, sannan hankalinsa ya kwanta, sannan ya rawaito hadisi a wajenka. Shi da a ce ya zauna hankalinsa ya kwanta, ya kirkiro hadisi na ƙarya, na ƙarya. Don musta'iddan, a shirye yake da ya ɗora masa hadisai irin wannan. Fa wada ahadith, sai Imam Zuhri ya kirkiro hadisai. Min ha, daga cikin hadisan ga hadisin da suka ce Imam Zuhri ya rawaito: la tashuddu rihal illa ila thalathati masajid. Akwai mutum yayi tafiya takanas ta Kano, tafiya ta musamman, sai tafiya ya zuwa ga masallatai guda uku. Masjidi haza, masallacin, masallaci na wannan masallacin ma'aikin sallam na Madina, wal masjid haram, da masallacin ɗakin Allah da yake Makka, wal masjid aqsa, da masjid aqsa. Kaga wa ya kirkiro wannan hadisi yadda yake faɗa wannan bature gwarzaya? Imam Zuhri ne kirkiro. Wa ya sa shi yayi? Abdul Malik bin Marwan khalifa. Wannan tuhuma ce mai ƙarfi, yana buƙatar ya kawo mana hujja a bisa wannan. Wa minha hadith, daga ci akwai hadisi: as-salatu fil masjid al-aqsa ta'dilu alf salatin fi ma siwa. Sallah a masallacin Aqsa ya kai ladan sallah 1000 a wani masallacin wanda ba shi ba. Hadisin da ya inganta, sallah nawa? 500 a masallacin ma'aikin sallam, sallah 1000, alfa sala. A ɗakin Allah mi'at alfa sala, lada 100,000. Wanda in ka je rawar sharifa, in ka ji Allah kai ka Madina, Allah kai Madina, za ka rubuta wannan hadisi, amma kama a rubuta a jikin Ka'aba. To amma nan sai kawo da cewa sallah 1000 Baitul Maqdis, a bisa tuhumar cewa ya sai wannan hadisi wa kirkiro shi? Shine Imam Zuhri. Yace wa amsalu hadain alhadithain, da misalan irin wannan hadisai guda biyu. Wa dalilu ala anna Zuhri huwa wadi'u hadhihi alhadith ko ahadith, dalilin da yasa muka ce ya ce shi wa Imam Zuhri shi daura wannan hadisai, annahu kana sadiqan li Abdul Malik ibn Marwan, kawai saboda shi abokin khalifa ne, ya kasance abokinsa. Wa kana yataraddadu alai, kuma ya kasance na yawan ziyara zuwa gare shi, ina kai komo zuwa gare shi. Wa anna al ahadith allati waradat fi fada'il Bait al Maqdis marwiyatun min tariq az-Zuhri faqat. Sannan hadisan da suka zo wajen bayani game da falalar Baitul Maqdis sun zo ne kawai ta hanyar Imam Zuhri shi kadai. Malam za mu zo inda malam zai ba da amsa akan wannan hadisi mai tsawo insha Allah. In ka duba wannan kaga duk mummunan zato ne, kuskure ne. Idan ka ga wani da barawo ka ce shi ma barawo ne, duk da Bahaushe ya ce abokin barawo barawo ne. Kaga in ka ga abokin mutum mutumin kirki, shi ma mutumin kirki ne, amma ana samun akasi, ana samun akasi. Shi ɗaya abokin bai san ɗayan ɓarawo ba ne, bai sani ba, amma abokinsa ne. Ya fita, shi ma ya fita, ya dawo, shi ma ya dawo, suka da masallaci, suka da ayi. Shi ɗan bai san me yake ba. Musulunci ya ce wala ta jassasu, kada a ta kada a spying akan halin mutane. Ba ka bai ba, yana zuwa yana kasuwanci, dawo ya ci abinci, ce da iyalansa, haka ya ɗauka yadda shi ma ke yi. To amma bai kamata ba dan ka ga mutum abokinsa ka ce masa shine wani. To amma idan ya kasance an gane wannan abokin nasa mugun hali gare shi, sannan ɗaya abokin nasa shi ma baya ya zo kuma irinsa, sai a ce tabbas abokin wane abokinsa ne, abokin ɓarawo ɓarawo ne. To da ɓarawo bai zama ɓarawo ba sai ya sata, mutumin arziki bai zama mutumin arziki har sai ya yi abin arziki. Saboda haka za mu ga wannan su zanni ne, zato ne wanda yake ba shi da hujja, ba shi da makama. Mallam ya ci gaba da cewa a bisa bayanin wannan gurzaya, amma kaifa wajjaha al-umayyuna himmatahum ila an yanshuru ahadith Tuwafiqu raghabatihim. Amma taƙaƙa, idan an zo magana akan taƙaƙa wannan Banu Umayya suka yada hadisai, suka fuskantar da himmarsu da ƙoƙarinsu wajen yada hadisai wanda suka dace da ra'ayyukansu da kwaɗayinsu. Ba kaifa staghallu dhalika unasan min nau'i Zuhri, ta yadda kuma suka yi amfani da mutane irin su Imamu Zuhri, ar-rajulu salih. Kaji ya yabe shi wa Imamu Zuhri shine rajulu salih, amma ka tume shi da kirkira hadisin na ma'aikin sallallahu. Istiglalan, suka yi amfani da shi da ya sami nau'il istighlal maddi. Yace ba sai amfani da Imamu Zuhri ba da irin sa dan hanyar bashi cin hanci na hanyar kuɗi, a baka cin hanci ka yadda ake so. Bal min nau'in daha, nau'i ne na amfani da wato ƙwaƙwalwa, matsananciyar ƙwaƙwalwa wajen dabara da iya makirci. Fa inna zalika yadhharu lana min ba'd al-akhbar allati la tazalu mahfuzatan inda al-Khatib al-Baghdadi. Yace saboda irin wannan bayanai suna nan a cikin bayanai da Imam al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a cikin littattafansa, musamman Tarikh Baghdad, irin wannan misalai da za mu gani. Wa yumkin istikhdamuha, za mu yi amfani da ita huna a nan wajen, fa najidu fiha ko fihi akhbaran min turuqin mukhtalifatin an Abdurrazzaq ibn Hammam. To nan sai zo ka mana ruwaya, ya ce ina ya muga irin wannan bayani yadda muka samu ruwaya daga wajen wato Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani daga Ma'mar bin Rashid, shi kuma ɗalibi ne ga Imam Zuhri, alladhi kana mimman yasma' min Az-Zuhri, wanda shi wannan bawan Allah Ma'mar bin Rashid daga cikin wanda suke jin hadisai daga wajen Imam Zuhri. Wa huwa anna al-Walid ibn Ibrahim al-Umawi, cewa Walid ibn Ibrahim al-Umawi ja'a ila Zuhri, ya zo wajen Imam Zuhri bi sahifatin, da wata takarda, wada'aha amamahu, ya rubuta hadisan nan a gabansa. Wa talaba ilai, ta ne neme shi an ya'zana lahu bi nashri ahadith fiha ala annahu sami'aha minhu. Sannan ya nemi izini daga wajensa, wannan hadisan da na rubuta a wajenka kana nan ka gani, ka bani izini cewa na yada wannan hadisi cewa na ji daga wajenka. Fa ajazahu Zuhri, sai Imam Zuhri ya bashi izini. Wannan babu matsala a ciki, muddin Imam Zuhri ya da isnadi akan wannan ruwayar. Sannan shi wannan bawan Allah ya haddato wannan hadisai ne a wajen wani malami, sai zo jin Imam Zuhri. Imam Zuhri, ga hadisai na, wannan hadisan sun inganta? Eh, sun inganta. Kana isnadin su? Ina da isnadin su. To ina so na rawaito daga wajenka. Yayi, ba matsala a nan. To amma da yake zuciyarsa mummuna ce, sai ce mutumin a zaune a take kirkiro hadisi ya rubuta. Ba zai yi mutum a take kirkiro hadisi ya rubuta ba, zai yi ba. Hadisan manyan salam daban suke. In ka ga lokutan da ake ɗauka, wanda suke da jin larabci ga jin larabci suke rubuta hadisi, sai a ɗaukar lokuta mai tsawo, kwanaki da satattaki, don hadisan ƙarfin larabcin kana ji ka ce na annabi ne, ba kawai kana zaune ka ci to ka ƙoshi ba ka ce za ka ƙirƙiro hadisi. Malam ya ce ka bani izini na yaɗa wannan hadisi na ce ala annahu sami'aha min, ya ji daga Imam Zuhri. Fa ajazahu Zuhri, Imam Zuhri ya bashi dama ala zalika game da wannan, min gairi taraddudin kathir, ba tare da yayi taraddudi ba, ya kai kawo akan matsalar. Wa qala, yake masa, man yastati'u an yukhbiraka bi hadha ghairi, wa yake da iko ya baka labari in ba wannan ba? Malam zai ba mu labari akan wannan ruwaya da ingancin ta da kuma bayan da yake cikin ta. Yace wa haka zastata'a al-Umawi, haka Banu Umayya suka sami iko an yarwi ma kataba fi sahifa. Wannan Umawi, wannan dan Bani Umayya, ya rubuto abin da ya rubuta a gaban Imamu Az-Zuhri, sannan ya rubuto wannan ruwaya da abin da ya rubuta a cikin takarda, ala annaha marwiyatun an Az-Zuhri, cewa wannan ruwaya daga Imamu Az-Zuhri take. Wa hadha yattafiqu ma'a dhukira sabiqan min amthilatin an isti'dad az-Zuhri li ijabati raghbati al-bayt al-maliki bil wasa'il ad-diniyya. Wannan shine bayanin da suka yi, inda shi wannan bature ke faɗa Gwarzaya, shine bayanin da muka yi ɗazu cewa lallai Imamu Zuhri a shirye yake dan ya amsa buƙatu, shira mutu uku na, dan ya amsa buƙatu da buƙatar daula ko masarauta da hukuma mai mulki bil wasa'il addiniya, ta hanyar amfani da wasa'ila na addini. Wa kana taqwahu taj'alhu yashukku ahyanan, walakinahu la yastati'u da'iman an yatahasha ta'thir ad-dawa'ir al-hukumiyya. Sai ya bai sai zage shi, ya ce amma dai Wa qad kana taqwahu, sai dai tsoron Allah ne Imamu Az-Zuhri wani sa'in yana sanya shi ya shakka akan irin wannan al'amari, wato ba so yake kullun ya dinga yi ba. Walakinahu la yastati'u da'iman, sai da mafi yawan lokaci kaga zagi a fili baya iya kaucewa tasirin hukuma a kansa. Yace wa qad haddathana Ma'mar an Az-Zuhri, ne kawo hadisin sa abtar, saboda shi bai ga Ma'mar din ba, daga Imam Az-Zuhri bi kalimatin muhimmatin, da wata kalma mai muhimmanci, wa hiya qawluhu, ya ce faɗin sa: akrahana haula'i al-umara, akrahana haula'i al-umara. Wa Imam Az-Zuhri ke faɗa cewa wa'annan wato Banu Umayya sun ɗora mana nauyi, sun matsanta mana, sun sa mu yi dole dan mu rubuta hadisai, ala an naktuba ahadith, sun matsanta mana sai mu rubuta hadisai. Fa hadha al-khabaru yufhamu istidad az-Zuhri li an yaksu raghabati al-hukuma. Yace kaga wannan yana nuna mana lallai Imam Az-Zuhri a shirye yake wato da ya ba da, ya biya buƙata irin buƙatar da hukuma take so a bayar. Yace me? Bismihi al-mu'taraf bihi, da sunansa wanda ya itirafi, ya faɗi wannan bayani cewa hukuma ce take sanya shi ga al'ummar musulmi gaba ki ɗaya, wato ba da sarransa ba, amma an sa shi yayi kuma yayi. Wala yakun Zuhri min haula'i alladhina la yumkin al-ittifaq ma'ahu. Ake Imam Zuhri bai kasance daga cikin mutanen da zaka iya haɗuwa a haɗa kai tare da shi ba. Walakinahu kana mimman yara al'amala ma al-hukuma, sai dai shi na ganin cewa babu laifi mutum ya hulɗa da hukuma, kamar hukumar siyasa, malami ne yana shiga wajen hukuma a bashi kansila, a bashi wani abu, wani mukami, ko advisor, ko ya riƙe commissioner a wani waje, yana ganin Imamu Zuhri bashi da matsala. Yace falam yakun natajannab adh-dhahaba ila al-qasr, baya kaucewa kin zuwa masarauta, ofishin masarauta, nan da nan zai je masarautar garinsa, ba shi da matsala. Bal kana kathiran ma yataharraku fi hashiyati sultan, Saudiya sai gan shi yana tafiya cikin wato barorin sarki da kuma fadawansa, bai damu ba. Yace bal innana najiduhu fi hashiyati al-Hajjaj fi hajji, ya ce sai gan shi cikin wato fadawan Hajjaj bin Yusuf a lokacin aikin haji. Wa huwa dhalika ar-rajul al-mubghad, bacin Hajjaj shine mutumin nan wanda mutane ba sa son sa. Wa qad ja'alahu Hisham murabbiyan liwali ahdi, lokacin da mulki ya zo wajen Hisham bin Abdul Malik ya zama shine khalifa, sai ya sanya Imam Zuhri ya zama shine mai yawan ƴaƴansa, ɗansa musamman wali ahadi yake ya masa tarbiyya, ya ba shi ilimin addini da ilimin hadisi. Duk wannan ba laifi ba ne. Hakika mutum ya kusanci hukuma da kusanci mulki hadari ne. Sannan kuma malamai su guje su bar hukuma a sharru ya fi sharri. In malami na kusa da hukuma, in dai malamin ne, ka san akwai masu sunan malamai suna tare da hukuma. Ba na so na kawo suna wanda kun san irin wasu malaman da suke wajen hukuma amma kuma malamai ba ne. Amma in dai malami ne na Allah da Annabi yana wajen hukuma, za a yi wani abu, ganin idansa kadai zai sa ba za a yi abin nan, sai dai in ya sayar da iliminsa da addininsa da imaninsa. A muddin ya riƙe imaninsa da addininsa, wallahi idan an gan shi ba za a yi wani abu. Amma idan baya nan fa, ya kasance duk wanda suke kewaye da hukumar nan mutanen kaza ne, mutanen kaza ne, a shirarai ba su kalli komai na addini ba. Ko mutumin da yake can nesa yana wa'azinsa, ba su ji labarin wa'azinsa, baltana su gyara abin da suke yi. To tabbas a cikin salaf akwai wanda suka cikin hukuma, akwai wanda ba su shiga ba. Imam Malik bin Anas bai shiga cikin hukuma ba, amma khalifa ya zo har gidansa, ya ba shi abin alheri ya karɓa. Imam Malik da ya karɓa, ya kyautata wa gidansa da iyalansa, ya yi sadaka. Imam Malik. Abu Hanifa ya samu kusanci da khulafa da gwamnoni, aka ba shi alƙalanci, ya ƙi karɓa. Akwai lokacin da kuma idan malami ya ƙi kusantar shugaba, sai a ziga gwamna ko shugaban nan ya tsane shi, ya cuce shi, yadda haka ta kasance ga Imamu Malik da gwamnan Madina. Ya sa aka yi Imam Malik bulala. Amma inda a ce ɗan cin kabinet ɗinsa ne fa, zai sa masa bulala? A'a. Aka sa aka yi wa Imam Ahmad bin Hanbal akan matsalar khalqal Qur'ani, aka dinga masa bulala, aka daure shi. Wanda ba cin ɗan kabinet ɗinsu ba ne, ba ruwansa, kawai wa'azinsa yake.
Amma yana cikin likiɗin cikin jama'ar da aka yi wannan tsari, ba za su masa wannan abu. Waɗanda suka kusanci khulafa wanda suka kirkiro mas'alar khalq al-Qur'an, su wane ne? Malamai ne jabu, mu'tazilawa da masu ra'ayin fikira ta ta'wilin sifat, su ne. Amma me zaka ce in da a ce kusa da yake wanda yake kusa da wannan khalifa irin sai Imam Ahmad bin Hanbal ne masu kitabu da sunna, ko wannan ra'ayin ba za a kawo. Amma wannan ibtila'i ne, Allah ne ya jarrabe su. Shi ya zo na masallaci na ba da hadisi, su mugayen sun riƙe khalifa. Khalifa aka ba shi ra'ayi hauka ya zauna. Yasa aka kulala duk malamin da baya ba da fatawar Qur'ani halittarsa aka yi, Allah ne ya halicce shi, za a kashe shi ko za a ɗaure shi. Malamai da dama da cikin Ahlus sunna suka dinga ta'wili suna faɗa. Har malamin Ahmad bin Hanbal, Ali bin Madini, shi ma so faɗi irin wannan ra'ayi. Saboda tsoro fitina, za a ɗaure ka, za a kulle ka, za a kashe ka. Ba kowa yake da jarumtaka cewa kada a kulle shi ba. Ba kowa yake jarumtaka cewa za a kashe ni ba. Allah ya raba mu da bala'i da fitina. Sai an zo ya ga yaƙi malam, za a yi yaƙi ga rundunar arna ga musulmi, kaga maza suna fitsari a tsaye malam saboda tsoro, ya ga mutuwa malam. Ba kowa ne zai riƙe wannan amma ya ga mutuwa a fili malam. Wallahi. La tatamannu liqa al-adu, kada mutum ya nemi haɗuwa da abokin gaba. Amma idza laqaytumuhum fasbiru fasbutu. Idan kuka haɗa abokan gaba ku yi haƙuri ku dage. To lallai malaman da suke na Allah da Annabi shiga cikin hukuma abu ne mai kyau. Lokacin da 1999, lokacin da aka kafa shari'a, su waye suka kafa? Malaman namu ne suka kafa. Masu kisin shari'ar su suka shiga, aka sanya su a ciki. Su Malam Aminu Din, Allah masa rahama, da su manyan malamai suka shiga ciki. Inda a ce ba sa ba irin su, ba sa ra'ayin kafa shari'a, za a kafa? Ba za a kafa ba. Ba za a kafa ba. Shi wanda ya fara kafa shari'ar a ƙasar Zamfara ba ɗan MSS ba ne, a biyu ke karatu, Yariman Bakura, da bakin sa ke cewa wa'azin malam ya ji akan magana kafa shari'a. Shi Malam Aminu Din shi ya sanya shi ba shi ra'ayin kafa shari'a, har ya zo da ya samu mulki ya ce zai kafa. Har suka baran-baran suka zagi juna, shi da Obasanjo, ya zage shi ma ya zage shi. Imagine in ba ƙarfin imani ba, yaushe za ka zagi shugaban ƙasa? Wanda suke zagin Buhari ai a bayan ɗaki suke zagin sa. Amma a cikin wannan cabinet ɗin ana meeting, a ce ka zo ka zagi shugaban ƙasa gaba da face to face, ba wanda zai iya wannan ba ƙarfin imani ba. Allah ba shi ƙarfin imani, shi kuma Obasanjo Allah ba shi tsoro. Da zai iya cewa a kama shi ko a masa wani abu, amma ya ji tsoro. To lallai malamai suna da gudunmawa. Su koma masallaci su yi bacci ba daidai ba ne. Su ga cikin hukuma su yi tsindin shi ba daidai ba ne. Tsaka-tsaki. La tajhar bi salatika wa la tukhafit biha. Kar ka daga murya ka can, kada ka kasa kasa dai. Wabtaghi bayna zalika sabila. Kai malamin nan, Malam Ibrahim na tsuguni, Allah ji kansa. A can ya zo fadar sarki sai ya tsuguna. Idan ana farlan alwala, an yi sakin aure a hukunci daidai ana yi. Idan an zo abin duniya sabon Allah zai tashi. Sai salamu alaikum. Ba da shi za a yi. Haga liman ya tashi ko babban malami ya tashi, mai hankali me yake nufi? Wannan magana ba ta da kyau. To Allah gyara mana. Tayyib, lokaci ya tafi, ina ganin za mu tsaya nan insha Allah. Idan an ga inda aka tsaya ko? Idan ma ba ganin sai sake raira yawon sati mai zuwa insha Allah. Dan tsaya inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a ƙarasa? To a ƙarasa, to me ya ɗaga mu hannu sai ya haƙuri. Na'am, malam yake cewa. Yace walakinahu kana mimman yara al'amal ma al-hukuma. Imam Zuhri da cikin wani suke ganin cewa lallai ya dace aiki tare da hukuma. Falam yakun yatajannabu dhahaba ila al-qasr. Bai kan daga cikin wanda suke kin zuwa fadar sarki ba. Bal kana kathiran ma yataharraku fi hashiyati as-sultan. Saudiya sai gan shi tare da fadawan wato sultan. Bal innana najiduhu fi hashiyati al-hajjaj fi hajji. Gashi mun ga Imam Zuhri a cikin fadawan Hajjaj bin Yusuf a lokacin aikin haji. Yace huwa dhaka ar-rajul. Yace huwa dhaka ar-rajul al-mubghad, shine mutumin da ba a so. Wa qad ja'alahu Hisham murabbiyan li wali ahdi. Shi wannan bawan Allah Hisham Lokacin da yake khalifa, ya sanya Imam Zuhri ya zama shine mai yawa wali ahadinsa, wato magajin masarautarsa, ya zama shine ke masa tarbiyya, yake bashi ilimi. Wa fi ahdi Yazid ath-Thani, a zamanin Yazid na biyu, qabila mansib al-qada, Imam Zuhri ya karɓi alƙalanci. Wa tahta ta'thir hadhihi al-halat, tare da tasirin wa'annan abubuwa da Imam Zuhri ya shiga ciki, ya shiga cikin hukuma, da shi ake abubuwa, da shi ake fantamawa yadda ke so faɗa shi wannan bature. Kana yughmidu aynai, wal iyaz billah, haka wannan tuma ce wai Imam Zuhri na kame idanunsa, yana rufe idanunsa. Walam yakun min ulaika alladhina waqafu aza'a khulafa'i aljuri adh. Wai Imam Zuhri bai kasance daga cikin limaman da kuma manyan malaman da suka tsaya gaban khulafa masu zalunci ba, suna yaƙin su, suna kalubanta su. Kama yas'a kama yusammi al-atqiya hadha al-bayt, kamar da ake faɗan, ake kiran wa'annan al-atqiya, malamai masu tsoron Allah na wannan gida. ثم ذكر المستشرق ما في زيادة أهل الظلم واتباع السلطان من فتنة. Sannan wannan mustashriq Gwarzaya ya ba da bayani game da wato bin mutane masu zalunci da kuma bin mulki ko masu mulki akwai fitina a ciki. Wa annahum kanu ya'udduna min qabli mansib al-qada ghayra thiqa, suna ganin duk mutumin da aka bashi alƙalanci ba thiqa ba ne, ba yarjejje ba ne. Wa anna Sha'bi, Imam Sha'bi, kana yalbasu al-alwan, ya kasance yana sanya launuka a jikinsa. Wa yal'abu ma'a shabab, ya je ya wasa da samari, hatta la yuttakhadha lil qada, dan kada a ɗauke shi a kai shi ya zama alƙali. Tunda shi alƙali ana kallon kamalarsa da darajarsa da kurjininsa, sai a bashi alƙalanci. Amma wanda zai je ya bal ya kaza ya kaza, sai aka bashi alƙalanci. Wa annahu haraba al-Hajjaja ma al-Ash'ath, cewa Imam Sha'bi ya yaƙi Hajjaj bin Yusuf da lafazi da kalmomi ta da Ibn Ash'ath. Wa anna min al-muqarrari inda al-ulama'i anna man tawalla al-qada'a faqad dhubiha bighairi sikin. Wasu na ganin cewa a wajen wasu malamai duk mutumin da aka bashi alƙalanci, ya wato ya shiga cikin system ɗin gwamnati kenan, to faqad dhubiha bighairi sikin, an yanka shi ba tare da wuƙa ba. Eh, haka wanda aka yanka ba da wuƙa ba ai zai ji jiki. Allah ya shi. To duk wannan tuhuma ce yake yi dan ya nuna illoli akai. Wallahu ta'ala a'lam. An tsara inda ko tambaya da ko bisa na.
Shi wannan Gwarzaya ɗin, shin ya halatta musulmi ya je ya yaƙe shi akan dalilin zagin musulmi?
Yake tambaya wannan Gwarzaya din Hungarian ya halatta mutum ya je yaƙe shi da yaƙin musulunci? Na'am, ya a yaƙe shi da abin da yake yaƙin, tunda ba wuƙa ya ɗauko ba, ba takobi ba, ba bindiga ba, da bakinsa da alƙalaminsa da iliminsa. To ma sai mu yaƙe shi da wannan. Shi yasa duk abin da yake faɗa an ba shi amsa. Za mu zo inda malam zai ba da amsa, zai magana akan Imam Zuhri sosai, zai magana akan Abu Huraira sosai, wanda suka tsone musu idanu. Saboda Imam Zuhri kai ka ce wani branch ne na malamai, daga gare shi tafarra'a al'ulama, malamai suka barbazu, suka barbazu. Alaga misali, daga cikin ɗaliban Imamu Zuhri, min ajallihim Imamu Malik. Imamu Malik daga ƙashinsa manyan mazhabobi guda biyu sun tafarra'i. Wane ne? Imamu Shafi'i, shugaban mazhabar Shafi'iyya, ya halatta a faɗa haka. Babban ɗaliban Imamu Shafi'i wane ne shi? Ahmad bin Hanbal, shugaban mazhabar Hanabila, in ya dace a faɗo wannan suna. Haka an samu mazhabobi guda biyu manya-manya suka fito ta ɓangaren mai Imamu wa Malik, sannan Imam Malik shigo Malikiya shigo. Haka mazhabobi guda nawa? Uku manya-manya. Banda wanda kuma suka kafa kansu, sai Imam Abdurrazzaq As-San'ani da makamantansu, wanda sun yi karatu, sun karantu, sun yi muraja'a, sun tattara, sun sannafa, wanda ba su da mazhaba. Ilmai sun bazu ta hanyar Imam Zuhri, ba malaman da baya kaddara shi. To tunda shine source ɗinku, ba za a taɗe shi, a aibanta shi, a ɓata shi. A wajen sarakuna yake zuwa, ai malamin sarki ne, baya tsoron Allah, a gabansa za a ɓanna ba zai magana ba. Ka je ka gani, kana nan ya gani bai magana ba, ka kana nan. Saka irin wannan tuhumar ba ta da amfani, musamman malamin addini a ɓata shi. Yasa malamin addini ya ƙoƙari ya kare mutuncinsa, ya kare addininsa. Idan aka zarge shi da wannan, ya bawa Allah. An zargi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, an zargi bayan Allah salihai. To amma kai malamin addini a kulka fada kai duk layin da yake akwai shubuha kar ka bi.
Duk rigar da take akwai shubuha, kada ka sa. Duk lafazin da yake daidai gwargwado akwai shubuha, kada ka faɗi shi. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Aqilha thumma tawakkal. Ka shirya komai ta dabaraka da komai, Allah kare ka, sannan ka ce Allah kare ni. To wannan duk abin da ya zo maka, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. To amma tabbas taba malamai taba addini ne, bata malami na Allah, bata musulunci ake so a yi, sai dai kawai Allah kare. Kuma malamai nawa ne aka bata su? Allah bai kare su ba, sai su shiga aljanna. In Allah ga dama ya kare ka, in Allah ga dama ya bakka, ka fita da wannan. Wanda muka ƙirga muka karanta game da kisa Annabi Musa alaihi salam, annabin Allah, wata shaitaniyar mata kawai ta daga yaro ta ce wannan astaghfirullah, Annabi Musa ne ya yi mata. Kallacin mutunci malam na banu Isra'ila. Shi dan ma da rai ta daga shi ta nuna shi. Annabi Musa me ya ce? Ba ka da evidence na kare kanka, kawai Yesu. Ba su tsaya nan ba, sai suka ce ai shi ba namiji ba ne, abinsa baya tashi. Kaji to ya za a san abin baya tashi in ba an gama ne? Sai an gani. Duk wata hujja da za a gaya maka wani namiji ne na hakika ba ka taɓa yadda ba, sai ka gani. Shine Allah Musa suka gani. To wannan sai Allah ga dama yake wannan. In Allah ga dama wani abun ba za a taɓa sanin hakika ne, sai dai a je akwai ranar shari'a, akwai ranar hisabi. To lallai idan an sami irin wannan masu zagin musulunci, lallai su ma a yaƙe su da abin da suke yaƙin mu. A yaƙe su da abin da suke yaƙin. Allah mana maganin su. Na akan Allah.
Kamar yanzu wasu malamai sun yi magana a baya game da wani abu, kuma wanda sun shiga gwamnati.
Na'am?
Kuma wanda sun shiga gwamnati ya sun yi wasu bayanai game da kyautawa.
Na'am.
Sai kuma a ɗauko wannan maganar sai a dawo da ita, a ce ai kaga da ya ce kaza, amma ga shi kuma yanzu yana yi. Kuma yana ta yawo a media irin wannan abubuwa da kuma wanda yake ana son malaman nan dai ba ruwan da ra'ayoyi da
Akan Allah, kai za ka yi bayani. Malam yana magana game da ga wani malami yana zargin wani system na hukuma. Ya kawo ayo, ya kawo hadisai, sai ko bayan shekaru sai shi ma ya shiga cikin system din, a ga ana yin irinsa baya magana. Ina ga wannan shi kamata mu kirawo ya zai ba mu amsa. Ya aka yi da malam kana magana yanzu kai shiru? To wallahi wannan fitina ce. Eh, fitina ce. Yasa mutum ya dinga roƙon Allah, Allah ya bashi wato magana wacce take mai amfani ga al'umma. Ba manta malam ko da yaushe in zai fita ya tafi wa'azi lecture sai ya nafila. Na sha ganin sa wallahi a matattakala sai ya tsaya addu'a kan ya tafi lecture. Addu'a. Ba san me zaka faɗa ba. To wani sa'in akwai hamayya, akwai hamiyya, akwai kishi, akwai ta'assubanci wani sa'in, akwai naz'a irq, wato wani kishi mai tsanani na addinin Allah ko taimakawa talakawa, sai mutum ya taɓa bai san hakika, bai san abin da ke bayan wajen ba, amma sai an kawo ciki an gani, kamar yadda ake kallon bal ne yayi. Yan kallo suna gani haka nan musamman sha sha an bashi bal ya kasance, ku fitar da shi, Allah a fitar da shi a ka a sawa. Da za ka ɗauko mai sautin na ka sanya shi a nan ba san ba abin da zai. Zan kawo misali amma ba zan faɗi suna ba. Lokacin da a nan Kano an yi wata gwamnati suna wani abu na shari'a, ake ganin cewa ba su daidai ba, ba su iya ba. Wani suka zo kafin su suke ganin cewa su za su yi shari'an nan, za su kawo da za su ƙara. Da suka zo sun yi wata da watanni ba su tsara komai ba, saboda ba san yadda system ɗin yake ba. To shine wannan matsalar, ka zargi mutum daga bayan fage. Amma idan kana ci ka zargi mutum, wannan daban. Wannan daban. Tabbas irin wannan sai da mutum ya dinga roƙon Allah at-tawfiq was-sadad. Allah ya riko da hannun mutum, ya sa mutum ya dace, ihdina siratal mustaqim. Amma fitina nan da nan mutum ke faɗa cikin ta. Mulki fitina ce, idan mutum ya shiga sai Allah ya jarabe shi. Kuɗi fitina ce, a kul aka ba kuɗin jama'a ka riƙe, hadari ne. Sannan harka da mata fitina ce, fitina ce, bala'i ne. Jama'a masoya, kowa yana son kowa yana son ka, fitina ce. Makiya suna kinka, fitina ce. To lallai irin wannan mutum ya dinga roƙon Allah, Allah ya kare shi daga irin wannan, mutum ya sama ya faɗo, ko mutum ya ƙaryata kansa, ko mutum ya abin kunya a hanya Allah. Hakika gwara mutane miliyoyi su wanda ba su da alaka da addini akan mai addini ya shiga ya yi irin wannan al'amari, a hakika akwai haɗari.
Maganar malam shi wannan ba zan yi amsa masa ba, amma ran da ya zo masallacin da za mu tambaye shi ya ba mu ya mana sharhi me yasa ya faɗa a da yana kuka yana kunuti, yanzu kuma aka zo. Alaikum salam.
Nake sai a ɗan jan hankalin su kuma ɗaliban ilimi masu karatu masu irin kawo da abubuwan suna sukan malamai, su ma a ɗan ja hankalin su a ɗan musu nasiha.
To wannan magana ce mai tsawo malam ya kawo. Ayo mewa kanmu mu ɗaliban ilimi nasiha akan malamanmu. Wato wannan yana nuna ikhlasi. Duk ɗalibin ilimi, daga cikin sharaɗin kasancewa ɗalibin ilimi na shari'a ka sami ikhlas, tsoron Allah. To amma a yanzu ikhlasi ya zama very scarce, ba a samun sa yadda ake so. Ko ina yana nan, a'a, ya yi karanci, ya yi karanci. Jikin ne da niyya da komai da komai, amma babu tsoron Allah, ba a yi dan Allah. To yasa za ga ɗalibin ilimi yana hawa kan kujera, farkon da zai tsone malaminsa, farkon da bai iya ba malaminsa. Wa nake so na fi iya? Malamina. Salaf ba sai haka ba, amma gabata na ƙwarai ba sai haka ba. To muddin za mu yi haka, sai ga na ci dunduniyarsa, ni ma a ci dunduniya ta, shi ma a ci dunduniyarsa, haka za mu ƙare ma ta zagin juna wadda babu ikhlas. To lallai ɗalibin ilimi ya ji tsoron Allah, ya nemi ilimin nan na shari'a dan Allah, ba hubbu zuhuri ba, ba dan ya fito cikin jama'a ba, ba dan ya samu mataimaka ba, ba dan a ji maganarsa a ko'ina ba, ba dan a ci ya fi wani ba, ba dan a ce shine mai ba da fatawa a gari ba, ko shine malamin gari, in ya ba da bayani shi za a ji. Duk wannan bayan da zai kai mu ko ga suwa ne ba su iya ba, ba su littafi kaza, mu ne muke littattafai kaza, mu ne doktoci, mu ne profesoshi, assistant professor kaza, duk kowa ya zama professor. A kabari ba za a tambaye ka professor ba, ko doctor ne kai, ko masters ko digiri, ba a tambaye ka wannan. Imaninka da kake da shi shi ne da kare ka. To lallai mai ƙoƙari mu sami ilimi na Allah, kuma mu dinga sanin me za mu faɗa. Hakika ba abu, ba wata magana mai zafi, mai cin mutunci, mai ɓata musulunci kamar taɓa malamai, babu ita, babu. In kana so ka taɓa musulunci, taɓa malaman musulunci. Duk malamin da ya jingina kansa da addini ka taɓa shi, ka taɓa musulunci. Mutum ya ɗauko wuƙa ya burma wa kansa. To akan me za mu dan kashe kanmu da kanmu? Ko yanzu abin da muka iya kenan? Shi mai addini na taɓa malaminsa, sai ya kasance abin takaici an samu 'yan wasan Hausa suna taɓa malamai, an samu mawaƙa, har mai waƙa ne zai taɓa malaman addini, mawaƙi, wani mawaƙi zai zagi malamai. Abin ya lalace har matan TikTok za su ga wani malami za su yi masa wa'azi. Ɗan TikTok, fitsararren yarinya za ta kalli malami ya ta masa wa'azi. Ba addinin nasiha na amkwa zai iya nasiha, amma abin ina kai haka. To lallai farko malaman su gyara kansu. Malamai su ji tsoron Allah, su gyara, su san me suke faɗa. San me suke faɗa. Yaƙi tsakaninsu ba daidai ba ne. Kuma na nufi yaƙin nan ba yaƙin Ahlus sunna da Ahlus sunna, yaƙin duk musulmi da ɗan ɗariƙa, Tijjaniya, Ƙadiriya, suwaye suwaye da Ahlus sunna, Izala, suna yaƙin junansu, wannan ba daidai ba ne. Kawai fasda bima tu'mar, ka tsage gaskiya, ka bawa jama'a shauran. Ba ka buƙatar sai ka identifying wane da wane da wane, ba sai ka faɗi suna ba. Da Allah ya saukar qul ya ayyuhal kafiru, ka ce musu ya ko jama'a kafirai, ko ya san wane ne shi, ba ce kai Abu Talib, a ban da kai Abu Jahil, Abu Lahab, Umayya, an faɗi sunansu, babu sunansu. Kai qul ya ayyuhal kafiru. To yi wa'azi haka, yi wa'azi haka. Man sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirci. An sallam ya ga Hudhaifa ibn Yamani munafikai. An sallam ya hau kan huɗu kan minbari ya faɗi sunan wani munafiki ne. Ga Abdullahi bin Salul, lokacin da ya mutu, an sallam ya je zai man sallah, Allah ya ce la tusalli ala ahad bin mata abdun wala taqum ala qabri. An sallam ya ɗauki bargonsa ya bashi, ya ce da na sai in na nemi gafara so 70 Allah zai gafarta masa da na yi. In tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfir Allah lahum. Allah sallam ya san munafiki ne fa. Shine ya zo na cewa la in raja'na ila Madinati la me la yukhrijanna al-a'azzu min al-adhal. Ai da muka dawo Madina, madaukaka za su fitar da wulakantattu. Su ai madaukaka yan asalin Madina, su ai wulakantattu Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Shine fa yake annabuwa da yake.
Sallam ya zo ya hau kan jaki, kun san jaki dama yana wari. Annabi yana zuwa sai rufe hancinsa, kuma annabi yake nufi. Annabi sallam ya faɗi sonsa akan minbari, bai taɓa faɗi sonsa akan minbari ba. Ko ɗansa yake ce Annabi sallam kaman izini na kashe, na jan kashe shi. Na ce kada a ce Annabi sallam yana kashe sahabbansa, ya hana shi. Kalli hikima wajen wa'azi. A wasan lokacin da aka yaƙin Uhud, da zo na alkunuti, Allah ka tsine wani da wani, Allah sauka musu da aya, laysa laka min al-amri shay. To amma mu muna wa'azi muna faɗin sunan wani da wani, wannan nan ka taba mai gidansa ba ta da za a yi taba imani da ra'ayinka. Kuma abin da kake nan ba so ake baka jawo shi shiga hanya daidai ya mutu a bisa musulunci na hakika. To amma ka taba shugabansa, ka la'ance shi, ka nuna ba daidai yake ba, ka nuna mata ma a wuta yake. Kuma kai baka nuna kai naka commodity din ba, kasuwancin naka shin ya dace a siya, naka fake ne ko mai kyau ne. Amma ka zo ka zo na ka wa'azi, ka barbaje kayan sayarwa ka iyakacin karfinka, wanda zai siya ya siya, wanda zai kisa ya tafi, shikenan. To Allah ya gyara malamanmu, Allah ya gyara mu ɗaliban ilimin, mutum ya sauke nauyin da Allah ya bashi. Sannan tabbas mu iya wato gyara gida ne. Muddin muka aibanta malamanmu, mun daki gidanmu, mun cuce su, mun cuce musulunci, mun cuce musulmi, ba za mu samu cigaban da muke so ba. Mu ma mu yi, mu ma ai mana, haka abin yake. Allah shirin mu, Allah gyara. Qul qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.